Sunana Anas Sanusi Gusau. Shin ko kun san yadda ake lissafin wanda ya ci zaɓe a Najeriya? Wato zaɓen shugaban ƙasa ko gwamna ko 'yan majalisu. Shin kun san zaɓen da ake kira da run-off election? Wato zaɓe na biyu idan aka kasa samun wanda ya ci zaɓen shugaban ƙasa ko gwamna. A tsarin dokar Najeriya muna da zaɓe kala biyu. Legislative election, wato zaɓen 'yan majalisu, executive election, zaɓen gwamna ko shugaban ƙasa. Ya ake gane ɗan takarar da ya ci zaɓen ɗan majalisu? Simple majority shine abun da ake ƙirgawa a zaɓen 'yan majalisu a sanar da wanda ya ci zaɓe a doka ta zaɓe a Najeriya. Wato ko da da ƙuri'a guda ka buge abokin karawarka, in dai zaɓe ne na 'yan majalisu, to ka canye wannan zaɓe. Misali, ko da a ce local government biyu ne constituency ɗinka da kake wakilta, ɗayan abokin karawarka ya ci local government guda, kai ka ci local government guda da ke da mafi yawan ƙuri'u, to ka canye shi. A zaɓe na shugaban ƙasa da gwamna, shi kuma wannan zaɓe tsarin shi daban yake, saboda dole ne sai an yi amfani da wanda ya fi cin mafi yawan ƙuri'u, wato candidate ɗin da ya zo da highest number of votes, na ɗaya kenan. Na biyu kuma, dole ne sai candidate ɗin nan, wannan ɗan takara, ya samu ƙuri'u kaso 25 a cikin 100 a jihohi 24 na Najeriya. Wato ana son ya samu kaso 25 a cikin jiha 24, wato jihohi 24 na Najeriya. Bayan haka, idan aka samu ɗan takara guda ya ci wannan, to shine INEC za ta ayyana a matsayin wanda ya ci zaɓe. Amma idan aka kasa samun ɗan takara guda da ya yi wannan nasara a wannan tsari guda biyu, so za a yi zaɓe na biyu wanda ake kira da run-off election, wanda ga doka za a yi shi a tsakanin kwanaki 21 bayan wancan zaɓe na farko da aka gudanar. Dole ne za a ƙara yin zaɓe na biyu a duka faɗin Najeriya. A wannan zaɓe shi kuma tsari ne, ba jam'iyyu 18 da muke da su ba ne za su shiga su yi wannan zaɓe. A'a, ɗan takara biyu ne za a ayyana a matsayin su ne waɗanda za a ƙara wannan zaɓe da su. Ɗan takara na ɗai shine wanda ya fi kowa ƙuri'u a zaɓen da aka yi na zagaye na farko. Ɗan takara na biyu da za a ɗauko a yi wannan zaɓe da shi, shi kuma za a duba ɗan takarar da ya fi cin jihohi sama da sauran 'yan takarar da ke bi mai baya. Idan aka samu kuma akasin ƙila 'yan takarkari biyu ne suka kuma hi cin jihohi, so nan kuma za a duba wa ya hi ƙuri'u a cikin waɗannan biyu ɗin. Sai a zubar da ɗayan, sai a ɗauki ɗayan, sai a gama shi da wancan na farko da ya hi cin ƙuri'u gaba ɗaya ga zaɓen, sai su zama su ne za su kara a mataki na biyu wanda ake kira da run-off election. A nan ne kaɗai INEC za ta iya ayyana wanda ya ci zaɓen shugaban ƙasa a Najeriya. Na gode. Wannan saƙo ya zo maku ne ta ƙarƙashin ƙungiyarmu ta Yiaga Africa haɗin gwiwa da Golden Star Initiative tare da Iconic University. Na gode.